Shin kun san matashin da ya fi kowa tsawo a jihar Kaduna kuwa? Shi dai wannan matashin mai suna Ezra Suwanto Zako an haife shi ne kamar kowanne yaro, inda ya soma girma kamar yadda duk wani jariri ke girma, sai daga baya ne girman nasa ya fara bambanta da na sauran yara. Shekarun Ezra shekara 26 ne yanzu, sannan kuma saboda tsawon da Allah ya bashi ana yi masa laƙani da Dogo. Ezra dai tsawonsa ya kai ƙafa 7, hakan ya sanya ake ganin a jihar Kaduna gaba ɗaya babu wanda ya kai tsawonsa. A lokacin da wakilin nan na jaridar Arewa Trust Weekly ta kai ziyara ƙauyen Dusai, inda a nan ne Ezra yake da zama, sai ta same shi tare da mahaifinsa Suwanta Zako mai shekaru 80. Ƙauyen nasu na Dusai yana nan a tsakanin Kagoro da Manchok cikin ƙaramar hukumar Ƙaura ta jihar Kaduna. An haifi Ezra ne a watan Nuwamban 1992, kuma shine na huɗu a cikin yaran mahaifinsa da ke raye a yanzu. Ezra ya fito ne daga tsatson wani shahararren mafarauci, wato Katagwan, wanda ya zauna a Kagoro kimanin shekaru 300 da suka wuce. Ezra dai tsawonsa ba tsintarsa ya ba, saboda kakan nasu wato Katagwan shi ma an bayyana shi a matsayin mutum mai matuƙar tsawo sosai. A wata 'yar takaitacciyar hira da Ezra ya yi da Arewa Trust, ya ce a lokacin da ya soma yin tsawo sosai, abin ya fara damunsa saboda tsokanarsa da yara ke yi musamman a makaranta, amma kuma hakan bai sanya shi ya damu ba, kasancewar ya fito daga babban gida, wato gidan Katagwan, fitaccen mafarauci kuma jarumi a Kagoro.
Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata. Allah sarki.